أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Laraba 14 ga watan Al-Muharram a shekara ta 1447, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 7 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 80. In ba manta ba, muna karatu cikin Kitabul Hajj. Makon da ya gabata mun fara karatu cikin babun dawaful ifadati wal wada'i, inda muka karanta hadisi mai lamba ta 243 muka tike a kansa. To da haka za mu fara karatu daga wannan babi ɗin. Za mu tashi hadisi mai lamba ta 244. Malam ya ce alhadithu arrabi'u wal arba'una ba'da al mi'ataini, hadisi na 244. An Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Ƙala ya ce umiran nasu, an umarci mutane. A nan ana nufin wa? Sahabbai. Mun sha faɗa ko a munasaba irin wannan a karatun hadisi ko a karatun tafsiri. Yau sau da dama ƙur'ani yakan ce annasu, amma sahabbai yake nufi, yana nufin musulmai wanda suka kasance tare da annabi a lokacin saukar wahayi. Kaga sahabbai kenan. Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan. Kaga nan banda su a ciki. Qala lahumun nasu, wasu ne suka ce da su, innan nasa, wasu mutane, an gane ko, ijtama'u lakum, an gane ko, sun tattaru suna haɗe muku kai dan su yi muku makirci, fakhshawhum, ku tsorace su, amma ba su tsorata ba. Fazadahum imanan, hakan sai ya ƙara musu imani kan cewa tafarkin ne na gaskiya, haka ya gada. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To nan banda sahabbai a ciki. Amma wa idza qila lahum aminu kama amana nasu, to nan kuma nasun sahabbai kadai ake nufi. In an ce da sauran mutanen da ba sahabbai ba, maguzawa ne, mushrikai ne, kiristoci ne, Yahudawa ne, aminu, ku yi imani man, kama amanan nasu, kamar yadda sahabbai suka yi imani. Mutanen na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun ji daɗi. Ƙalu, marasa rabo daga cikin waɗanda ake kira zuwa ga musulunci sai su ce anu'minu kama amana sufaha, so kuke mi imani irin yadda wawaye suka yi? Su a wajensu imani wauta ne. Sai Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, innahum humus sufaha, su ne wawaye. Duk mutumin da bai imani ba shine tantagaryar wawa. Duk wayewar da yake ganin yana da ita, ko yana taɓo sama ta ɗaya wajen wayewa, amma wallahi wawa ne. Ba ni na faɗa ba, waye ce? Allah. Ala innahum humus sufaha. Kuma wanda ya imani, ko mun gazawarsa ta fuskar rayuwa, ko mun talaucinsa, ko bai taɓa firamare ba, amma ya yi imani, to wannan shine wayayye. Ashe kenan imani shi yake wayar da mutane, rashin imani kuma shi yake mai da mutane me? Gidadawa. Allah ka raba mu da wauta. To da haka Abdullahi dan Abba a nan ya ce umiran nasu, an umarci sahabbai, an umarci mutanen na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ay yakuna akhiru ahadihim bil baiti, ya zama ƙarshen rabuwarsu da Ka'aba shine dawaful wada. Illa annahu, a nan an shafe khabaru anna, ga ismu anna nan ko a ismu kana kai, ay yakuna akhiru, akhiru shine ismu kana din a nan, domin yakunu daga kana ne yakunu, wanda kana tana daga cikin annawasikh, wanda idan suka shiga jumla ismiya sukan maida mubtada ya zamo marfu'i, khabar ya zamo me? Mansubi. Mubtadan in ya zama marfu'i sai a ce ismu kana, khabar din in aka yi masa nasaba sai ya zama me?
A wancan sai ya zama ismu kana, wannan kuma khabarin amma yasa nasaba sai ya zama khabaru kana. Shine Ibn Malik ya ce tarfa'u kana al-mubtadasman wal khabara tansibuhu ka kana sayyidan Umar, ka kana zalla bata adaha asbaha amsa wa sara laita zala bariha fati'a wan fakka wa hadhihi al-arba'a li shibhi nafyin aw li nafyin mutbi'a. To daka a nan an shafe khabaru kana, an bar ismu kana, kai zaka kaddara umiran nasu, an umarci sahabbai ayyakuna ya zamo akhiru ahadihim bil baiti, ƙarshen rabansu da Ka'aba in sun gama dukkan ayyukansu na hajji. To ina me ake so ya zamo ba a faɗa ba, takadirin sa dawafal wada ko ad-dawafa, ya zama ƙarshen rabanka da Ka'aba in ka gama komai a Makka zaka bar garinku shine kai dawaful wada, daga nan sai Jidda, in a jirgi zaka dawo, in a mota ne daga nan sai tashan mota. To wannan yana da matuƙar muhimmanci idan mutum zai bar Makka, matuƙar ba wani uzuri ne ya sha kansa ba, matuƙar ba mace mai al'ada bace ba da makamantanta, to dole ne kai dawafin bankwana sannan sai ka fita ka bar Makka. Shi wannan dawaful wada din da yawan malamai suna cewa baya cikin aikin hajji, a'a wani girmamawa ne ga Ka'aba. Zaka bar garin da shi ke da Ka'aba, duk duniya babu inda ita sai nan, to ka je kai bankwana da ita domin ta yi ka sake dawowa, ta yi zuwanka na ƙarshe kenan. To sai ka je kai wannan ɗawafin. Kuma me yasa aka zaɓi ɗawafi ba a ce ba sallah? Saboda ɗawafi ne a Makka kaɗai ake yin sa. Duk duniya ba inda za ka je kai wa Allah ɗawafi sai ina? Makka, domin inda ake wa ɗawafin Ka'aba ce, duk duniya kuma a nan take ita kaɗai. To da haka wannan ibadar ta ɗawafi a Ka'aba ta fi kowace ibada lada. Yanzu da za ka je ka umara sai ka ce bari kai ta saukar Ƙur'ani a masallacin harami, baka gano ba da kai ta saukar Ƙur'ani wanda kai ta ɗawafi a garinku za ka iya saukar Ƙur'ani. Kuma ba wani nassi da ya nuna bambancin saukar Ƙur'anin garinku da ta Makka, duk saukar sauka ce, ba wani nassi da ya zo ya bambanta. Da nassi sai a bambanta. Amma sallah akwai nassin da ya nuna sallah a Ka'aba kowace iriyar sallah ce in ka yi ta ɗaya sai ka yi 100,000 a wani waje kafin ta kamo ta. To amma duk da haka ai inda za ka yi 100,000 a wani wajen za ta kamo ɗaya ta Ka'aba ko? To shi kwa ɗawafi fa shi an kantabul ne, ba lissafi, saboda shi ba inda daman ake yin sa sai nan. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce hatta sallah duk falalatta a Ka'aba ɗawafi ya fita. Ina fatan fahimci wannan. To da haka dai wannan dan girmamawa ne ga Ka'aba, ya zama ƙarshen rabanka da ita, bankwanarka da ita shine kai ɗawafi ka fita. To amma abin da yasa malamai suka ce shi dawaful wada'i baya cikin aikin haji, ai mun karanta hadisin Safiya a baya. Safiya ba ta yi dawaful ifada, amma ba ta yi dawaful wada'i ba sai haila ta zo mata. Manzo Allah ya tambaya ya ce a habisatu nahiya ba ta yi dawaful ifada ba, tsare mu za ta yi sai mun jira ta tayi? Sai suka ce a'a ta yi, dawaful wada'i ne ba ta yi ba. Sai annabi ya ce ku taho mu tafi. To inda a ce wannan rukuni ne ko wajibi ne a aikin haji, annabi ba zai taho da ita ba sai ya jira ta tayi me? Ta yi bayan ta gama al'adarta, kamar yadda yake jiran su su yi sauran ayyukan aikin haji in suna al'ada, wanda su dole ne sai an yi su a aikin haji ko a umra. Ina fata an fahimta. Ibn Abbas ya ce illa annahu khaffafa 'anil mar'ati al-ha'idi, sai dai shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sauƙaƙa wa mace mai al'ada. Yanzu idan mutum ya je da matarsa ko mace ta je aikin hajjinta ko umra, ta gama ɗawafinta na umra ko ta gama ɗawafinta na ifada na aikin haji, abin da ya rage mata kawai shine ɗawaful wada'i, ɗawafin bankwana, sai al'ada ta zo mata, to a nan ba za a jira ta ba. Da lokacin tafiya yayi kawai za a kamo hanya a taho, domin shi wannan ba dole ba ne ba. Amma inda a ce ɗawaful ifada ne ba ta yi ba, jinin haila ya zo mata, to fa ku abokan tafiyarta ta jika muku aiki sai kun tsaya. In kuma ta yi nauyin baki ba ta gaya muku ba, ku kuma kuka sunkuto ta kuka taho da ita gida, to ba ta yi aikin hajji ba wannan shekarar, rakiya kawai ta je yi. Saboda shi ɗawaful ifada rukuni ne a aikin haji, kamar tsayuwar Arfa ne, dole sai an yi shi aikin haji yake yiwa. Ina fata an gane. Kamar ruku'u ne a sallah, sallah ba ta yiwa sai da ruku'u, rukuni ne. Kamar kabbara harama ce, sallah ba ta yiwa sai da kabbara harama, rukuni ce. Kamar karatun Fatiha ce, sallah ba ta yiwa sai da karatun Fatiha, rukuni ce. In ka bar waɗannan abin a sallah, sallah ta yi? To haka in ka bar tsayuwar Arfa, ka bar ɗawaful ifada a aikin haji, to aikin haji bai ba. Allah ya kiyaye.
Malai ce ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu ciro cikin wannan hadisi na fiqhu. Abu na farko, wujubu dawafil wada'i fi haqqi kulli musafirin min Makka. Wajibi ne yin dawafin bankwana ga dukkan wani matafiyi da zai bar garin Makka, sawa'an kana hajjan am ghairahu, ko mai aikin haji ko ba mai aikin haji ba. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ya ce wa dawaful wada'i, shi dawafin bankwana, laysa min tamamil hajji, ba cikon aikin haji ba ne. Walakin kullu man kharaja min Makka, sai dai duk wanda zai fita ya bar garin Makka, alaihi ayyu waddi'a, dole ya dawaful wada'i. Wali hadha, saboda haka ne ma man aqama bi Makkata, wanda yake zaune ga Makka, la yuwaddi'u, baya dawaful wada. Ma'ana shi dan garin Makka shi baya dawaful wada, saboda shi ai dan gari ne. Daman na wanda zai bar garin ne ba dan gari ba, to shine yake ban kwana. Amma kai da kullun kuna tare, ala sahihi, bisa ga zance mafi inganci. Da haka ya ce fa wujubuhu liyakuna akhir ahadi al-kharij bil baiti, wajabcin sa shine ya kasance shine ƙarshen bankwana na mai fita daga Makka da Ka'aba. Abu na biyu, annal ha'ida laysa ala dawaful lil alaiha dawaful lil wada'i, mai haila babu dawafin bankwana akanta, wala damu, kuma babu jinin da za ta zubar bitarkihi dan ta bar shi, mana babu yanka akanta. To kaga wannan ya daɗa tabbatar da cewa shi baya cikin me aikin haji, aikin haji. Abu na biyu, abu na uku, anna dawafal wada yakunu akhira shu'unil musafiri, dawafin bankwana ana so ya zama shine ƙarshen sha'anin mai tafiya, ma'ana wanda zai bar garin Makka. Li'anna hadha ma'anal wada, domin wannan ita ce ma'anar kalmar bankwana. Wani zaka ga yayi dawaful wada'in kuma ya sake komawa hotel ɗinsa ya ci gaba da zama, ya sake komawa masaukinsa ya ci gaba da rayuwa. A'a, dawaful wada'i bai ba. Wani kuma ya fito da niyyar an ce musu su fito, har sai da ya dawaful wada'in sai kuma aka ce musu to an ɗaga jirgi kuma tafiya sai gobe. To kaga wannan dawafin yanzu ba shine dawaful wada'i ba. Dole kuma in zaka sake me tafiya sai ka sake dawowa ka sake wani. Ina fata an gane. Wannan yana faruwa, da haka sai mu kula ƙwarai da kyau, domin wannan shine ma'anar bankwana. Idan kai sallama kuma ka dawo ka zauna, sallama ta yi? Ai ba ta yi sallama, sallama ba ta yi ba. Wa mislu shira'i ba'd al-ashiya'i fi tariqihi ila safari, amma kamar a ce kayi dawafin bankwana ka baro harami kan ku tafi Jidda, a hanya kuma sai ka ɗan ga wasu abubuwa na siya sai ka tsaya kana siya. A intizari rufqa, ko kuma kake jiran abokan tafiyar ka su fuffuto ku shiga mota ku ci gaba ku tafi Jidda. Aw nahwi zalika, ko makamancin haka, min at-ta'akhkhuri yasiri, na ɗan jinkiri kaɗan, la yadur, wannan ba matsala. An gane ko? Babu wujubil mabiti bi Minan, babin da yake bayani akan wajabcin kwanan Mina ga wanda ya je aikin hajji. Idan aka yi aikin hajji, bayan an sauka daga Arfa, inda ake tahowa shine Muzdalifa. Idan aka zo aka kwana a Muzdalifa, gari ya waye, gari ya sha rana ba, kafin rana ta fito, to alhaji zai fita daga Muzdalifa ya shiga ina? Mina. Ko ya je ya yi jifa na kwanan ranar babbar sallah, ya dawaful ifada in ya samu dama, ya yanka, ya aski. To daga nan sai ya sake dawowa ina? Mina, sai ya zauna ko kwana 2 ko kwana 3. To wannan kwanakin da ake 2 ko 3 wajibi ne ga duk mai aikin haji, mafi ƙarancin su 2, mafi yawancin su 3. Shine Allah ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Ku yawaita ambatan Allah cikin kwanakin nan ƙididdigaggu. Waye ƙididdige su? Allah. Me ƙididdigar tasu? Me adadin su? Ne uku. Da aikin wa? Annabi. Qur'ani ta yi musu ƙididdigaggu amma bai faɗi adadin ba. Da haka ina ƴan ƙalaƙato, kwana nawa kuke yi? Ku ba mu labari. In ma ɗaya kuka yi, ƙarya kuka yi. Waye ce ku yi ɗayan? In ma biyu kuka yi, ƙarya kuka yi. Waye ce? In kuma kuka ƙara, ƙarya kuke. Waye ce? Ubangiji ya ce wanda ya bari ya bar Mina daga kwana 2 ba laifi, amma wanda ya jinkirta, jinkirtawa ana nufin ka kai uku, ana nufin ka kai huɗu, da wanda ya kai uku da wanda ya kai huɗu da wanda ya kai miliyan duk sun jinkirta. Amma wanne sunna, wanne Allah yake nufi? Jinkirin kwana ɗaya yake nufi a ƙara su zama nawa? Uku. To ta ina muka san wannan? Sunna. Qur'ani bai faɗa ba. Qur'ani ya ce za ka iya barin Mina a kwana 2, amma kana iya jinkiri. To amma bai ce jinkirin ka kai kwana 3 ba, ko 4 ba, ko 5 ba, ko 6 ba. Sunnar annabi ce ta ƙayyade jinkirin kwana 3 ake nufi.
Ina fata an gane. To da haka dai wannan waje na Mina da ake kwana a shi, kwanan yana daga cikin cikar aikin haji, wajibi ne a aikin haji. الحديث الخامس والأربعون بعد المئتين، حديث ندري بيد أربعين دبير، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Ƙala ya ce ista'azana al-Abbas ibn Abdul Muttalib Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abbas ɗan Abdul Muttalib, Allah ya ƙara masa yadda, baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi yana girmama shi. In annabi ya gan shi yakan ce marhaban bi baqiyati aba'i, lale da ragowar iyayena. Domin yawancin baffannin manzo Allah sun rasu, Abbasu yayi tsawon rai, manzo Allah ya rasu ya bashi. An gane ko? In ba ku manta ba, a wajen karatun Riyadus Salihin mun karanta hadisin sa lokacin da annabi yake jinya, shi da Aliyu suna kula da annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka zo aka duba annabi, su ake tambaya, ya me jiki, ya me jiki? Sayyidina Ali sai ya ce da sauƙi, dan ya kwantarwa da mutane hankali. Sai Abbas ya ce kai yaro, ba maganar da sauƙi, irin wannan ciwon da yake haka danginmu suke yi in za su mutu, ba tashi zai ba. Mun karanta wannan hadisi a cikin Riyadus Salihin, kun manta ne. Da haka wannan yana nuna maka Allah Maɗaukakin sarki yakan kasa al'umma ta wajen halitta da kuma ajali da mutuwa. Za ka ga wani dangin suna yin tsawon rai, galibi ba su fiye mutuwa da wuri ba, Allah ne ya tsara haka. Wasu kuma ba sa wuce shekaru 40, 50, haka za ka ga duk suna mutuwa. Iyayensu haka suka mutu, kakanninsu haka suka mutu. Wasu duk kafin su mutu sai sun yi ciwon kafa, ta gado ce. Wasu duk kafin su mutu ciwon shiga ne yake kashe su, wasu ciwon kaza, wasu ba sa mutuwa da ido. To haka Allah ya kaddara, wannan al'awaridul bashariya ne, annabawa ma ba sa fita daga nan. An gane ko? Irin yadda mutane suke cutar ajali, annabawa ma suna ne cutar ajali. Kuma wannan bai rage komai a darajarsu ba, bal ma ƙarawa yayi. Domin manzo Allah ya faɗi hikimar cutar ajali ga mai imani. Allah yana kankare maka zunubi ne in kai mai zunubin ne, sai ka je masa lami lafiya, fresh. Shi yasa ko Bahaushe sai ka je yana Allah ya sa ƙarshen wahala kenan. An gane ko? Ko ya ce Allah ya sa zakkar jiki ce, ma'ana an wanke shi. To wannan yana da asali, nassi ne. In kuma ba mai zunubin ba ne kamar annabi, in ya irin wannan cutar to ƙara masa lada ake yi, promotion ake ƙara masa. Dan mu fahimci wannan. To da dai Abbas ibn Abdul Muttalib baffa ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo ya roki annabi izini ayyabi ta bi makkata layali minan. Shi a kwanakin da ake amina ranar 11 ga wata, 12, 13, sai ce annabi ya masa izini shi ba zai rinka kwana a Mina ba, a Makka zai rinka kwana. Amma dai zai zo ya wuna a Mina, amma da daddare fa sai ya koma Makka ya kwana a can. Me yasa? Min ajali siqayatihi, saboda hidimarsa ta shayar da alhazai. Shayar da alhazai ibada ce gagaruma wanda Larabawa suka gaje ta tun iyaye da kakanni. Kun san da yawan ayyukan Makka da Ka'aba hidindimu, wasu kaga suna share ɗakin Ka'aba, wasu suna kula da mukulli, wasu suna kula da rijiyar Zamzam, wasu suna kula da ƙofar masallaci, wasu suna kula da alhazai a filin Arfa, wasu suna kula da bawa alhazai ruwa. Ayyuka ne da Larabawa suka gaje su tun lokacin jahiliya, tuntuni sun gaje su iyaye da kakanni. Irin yadda mu muke gadar sarautar gargajiya ko ga wanda suka gada, ba ina nufin ni ba. Za ka ga a ce sarautar suwa ne madaki ce, sarautar suwa ne dan madami ce, suwa ne wazirai ne, suwa ne kaza. Za ka ga da har a unguwannin Kano suna amsa irin wannan suna: Tudun Wuzurci unguwar wazirai, Galadanci unguwar Galadima. An gane ko? To haka Yola unguwar madaki. An gane ko? To su ma mutanen Makka suna da gada-gadan da suka yi na sarauta, amma su tasu sarautar tana da alaƙa ne da hidimar Ka'aba. Akwai waɗanda su suke kula da makullin Ka'aba, akwai masu kula da wannan iya rigar tata kaɗai, akwai waɗanda suke kula da cikin Ka'abar, ba wai mukullin ba, cikin su suka gaji a wajen iyayensu da kakanninsu shiga ciki wajen share Ka'aba. Da haka har yau in za a buɗe ƙofar Ka'aba sai an gayyato wanda suka gaji me mukulli, su ake zuwa a ce ku buɗe. Ko shugaban ƙasa zai zo sai an sanar da su, sarautar gidansu ce.
Waye yake riƙe da mukullin yanzu? Shi zai zo ya buɗe wa shugaban ƙasa. To ina kuma waɗanda suke kula da shiga ciki? To su kuma su za su jagoranta a shiga. Ina kuma waɗanda suke kula da yi mata wannan labulan, wannan mayafin, in lokacin yi mata yayi, su suke kula da wannan haƙƙin, su ake kira hujjabul baiti. An gane ko? To shi Abbasu ɗan Abdul Muttalib ya gaji shayar da alhazai ne shi kuma a wajen kakansa Abdumanaf, saboda Abdumanaf shi ya gaji wannan, wanda mutanen Makka suna tunƙaho da wannan sarautar, ba ta wasa ba ce a ce kai kake shayar da alhazai ruwa, kuma lokacin tun ba a haƙa Zamzam ba. Ma'ana kun san idan aka koma tarihi, Makka ta gamu da ƙalubale da yawa. Tun da Allah Maɗaukakin sarki ya turo Annabi Ibrahim aka fara aikin haji, yau shekaru dubunnai, Allah ne kaɗai ya san iyaka, amma sau 40 ne da wani abu ba a yi aikin haji ba a duniya. An samu lokuta da Makka ta samu matsaloli, ba a yi aikin haji ba. Na ƙarshe-ƙarshe shine lokacin Ƙaramita. Ƙaramita wasu 'yan Shi'a ne a daular Fatimiyun, suka je suka yaƙi mutanen Makka, suka baza alhazai, suka kakkashe su, suka hana aikin haji a shekarar. Ko yanzu ka buga a Google, Google zai baka wannan tarihi. Sau nawa ne ba a yi aikin haji ba a tarihin duniya tun daga farawarsa? Za a ce maka sau 40 ne daga ciki, ko 41 in ban manta ba. Daga ciki akwai wannan, shine na ƙarshe-ƙarshe. To cikin wannan yaƙe-yaƙe da hare-hare da aka kai wa mutanen Makka, daga ciki akwai rufe rijiyar Ka'aba. Akwai lokacin da aka binne ta, aka rasa inda take, aka ɗauke dutsen Hajarul Aswad aka tafi da shi. Duk wannan 'yan Shi'a su suka yi. To da haka mutanen jahiliya suna alfahari da hidimar shayar da alhazai, musamman lokacin da babu Zamzam, an rufe rijiyar. Mutum shi zai je ya nemo ruwa, wanda kun san ruwa a wannan waje na Sahara samunsa ba mai sauƙi ba ne ba. Da haka Abbasu yakan je ya ta tara ruwa da daddare, ya ta tara ruwa, ya ta tara ruwa, dan da safe in alhazai suka fito ibada, shi zai ta shayar da su, shi zai tarba musu. To shi yasa ma mutanen Makka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, sai suke masa alfahari da irin waɗannan ibadojin da suke yi. Mu muna kula da ɗakin Ka'aba, mu muke shayar da Ka'aba, kuma ka zo mana ka ce wani wai ga wata ibada da ka zo mana wacce tafi wannan, wai wani tauhidin ka? Shine Allah ya ce aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. Yanzu ku tunƙahon ku kuna shayar da mutane a aikin haji, tunƙahon ku kuna kula da Ka'aba, amma kuna shirka, har ma kuke jin za ku haɗa kanku da masu tauhidi. Wallahi ba za ku taɓa zama ɗaya ba. Duk abin da za ka yi wa Ka'aba, in kai wa Allah shirka ɗaya ka rusa shi. Walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka. Ita shirka cikin illarta, duk tunƙahon da kake kana ganin mu muke kaza, mu muke kaza, aikin banza. Da kayi shirka Allah ya ɓata aikinka, kuma ya ɗauko maka babban lissafi daga manya, ba wai kai ba ɗan tsako. Dan ka san red line ne ba a tsallakawa. Annabawa kaga girman da Allah yake ba su da mutuncin da yake gani nasu, amma ya ce ko su suka yi shirka sai na ɓata aikinsu. Da ya irga wa min menene tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana, har izuwa ƙarshe annaba 18 a tilka hujjatuna. A ƙarshe sai a ce walau ashraku la habida anhum ma kanu ya'malu. Wallahi da sun yi duk sai mun rusa aikin su. Wannan ita ce fa alaƙaƙan da dukkan mai hankali ya san abace wacce mai hankali baya wasa da ita. Taka maka kana sallah, kana fitowa masallaci da asuba, kana karatun Qur'ani, wallahi sai dai in baka yi shirka ba. Amma wallahi ka kuskura kai ta, to ka tsallaka jallayi. Ashe idan kana da hankali, dan ka ci moriyar sallarka, dan ka ci moriyar azuminka, dan ka ci moriyar bin iyayenka, farko me yafi kamata ka tsare? Tauhidi, ka kiyaye shirka. Domin duk zaka gama waɗannan abubuwan, wallahi Allah zai rusa su. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Allah ya ce duk abin da kafirai suka yi, kuna gani akwai kafiran da yau sun fi ku sadaka, sun fi ku kyauta, suna da foundation ta taimakon kutare, foundation ta yaƙi da shan inna, foundation ta kaza da kaza, ta haƙa ruwan rijiya. Duk wannan Allah ya ce aikin banza ne, za su zo mana lahira, za su ga me zami da su. Da haka a hirɗin dukkanin mai imani game da shirka ba a bar wasa ba ce, Allah ya fi ƙarfin wasa. To da haka almuradu biha, abin da ake nufi da siqayatul haji, siqayatul hajiji, Fa khidmatul hujjaji wal baiti muqassamatun baina Quraish. Hidimar alhazai da kula da Ka'aba rababban abu ne tsakanin Qurayshawa, duk an raba gida-gida. Fa kana li Abdi Manaf istiqaya, da haka iyalan gidan Abdu Manaf, gidan su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su suke hidimar shayar da alhazai. To a lokacin da annabi ya bayyana, wanda yake riƙe da sarautar shine wa? Abbasu dan Abdul Muttalib. Mukamin a kansa yake, domin duk sauran ƴan uwansa sun rasu, mahaifinsu ya rasu, yanzu shi ya rage namiji, da haka shi yake riƙe da wannan matsayin. To shine da aka zo aikin hajji, Abbasu ya taho tare da annabi. To shi ne ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ina kwana tare da ku a Mina, to za a yi rashin ruwa a Makka, domin babu rijiyar Zamzam, an binne ta, dole sai mun je mun yi kalata kalata mun tarawa alhazai ruwa dan kada a samu matsalar ruwa. To sai annabi ya masa izini ya ce to kai ka daina kwana a Mina, ka zo mu wuni da kai, in dare kai tafiyarka, ka je kai hidimarka ta tarawa alhazai ruwa, dan da safe a yi ibada cikin sauƙi, kar a samu matsalar ruwa. Fa azina lahu, sai annabi ya yi masa izini. An gane ko? Ma yu'khadhu min alhadisi, abin da za mu ciro cikin wannan hadisi na fiqh, wujubul mabiti bi Minan, wajibi ne kwana a Mina, layali ayyami tashriqi, dararen kwanakin yanyane. Kalmar tashriq shine shanya nama a rana ya bushe. Kun san idan an yi aikin haji ana yanka nama na hadaya mai yawa, kamar yadda a sauran garuruwan da ba a aikin haji su kuma ana yankawa na layya da yawa. To wannan naman a Makka in an yanka shi da sauran garuruwan musulmai, cikin hanyar da ake amfani da ita tun da wajen adana shi, sai a gasa shi, sai a bankare shi rana ta gasa, din ruwan jikin ya tsotse ya kame, to wannan yakan sa nama ya daɗe. To wannan a larabci su ake kira da at-tashrik, sanya wa rana nama ta gasa. A Hausa sai a ce yanyane, ayyamut tashriqi, kwanakin yanyane, wai saboda ana yanyana nama, ana babbaza shi, ana bubbuɗa shi, rana ta gasa shi. To waɗannan kwanaki a su ne ake kwana a Mina, 11, 12, 13. To lalle ga wanda ya je aikin haji dole ne ya rinka kwana a ita Minan, ba a Makka ba. Ka zo Mina ka kwana, Mina ɗin waje ne. Ko ka ce Mina, muna faɗa, Laraba sukan ce Muna, bi dammil mimi, Muna ko Mina duk ana faɗa. Abu na biyu, almuradu bil mabiti, abin da ake nufi da kwanan, al-iqamatu bi Mina, zama a Mina, aktharal laili, mafi yawan dare. Ba wai dole sai gari ya waye ba, amma dai ka zauna a Mina tun daga faduwar rana ka kai kila har ƙarfe 2, ƙarfe 3, gab da fitowar alfijir. In kana cikin ashabul a'zari zaka iya barin wajen, amma in baka cikin masu uzuri to dole sai ka bari alfijir ya keto maka kana nan, ko da a ce rana ba za ta hudo ba. To in kai haka ka kwana a Mina. Abu na uku, ar-rukhsatu fi tarkil mabiti li siqayatil hajji ko li siqatil hajji, li suqatil hajji. An yi rangwame ga kwana a Mina ga masu shayar da alhazai. Wa ulhiqu bihim ru'atu, kuma an hada makiyaya su ma an ba su uzuri irin na masu shayar da alhazai. Kun san a da tafiyar aikin haji galibinta a me ake yin ta? A ƙar da kan dabbobi. Wa azzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damir. Ubangiji ya ce da Annabi Ibrahim, kayi shela da aikin haji, mutane za su zo maka wasu a ƙar, wasu akan dabbobi. To musamman makiyaya a da, idan mutum zai tafi aikin haji yana da 'yan raƙumansa ko shanunsa ko tumakansa, sai ya kaɗa su. Da haka su waɗannan tumakan suna kiwo a hanya, shi kuma yana samun abinci daga gare su, ko awakai ko shanu, yana tatsan nonansu yana sha. To zaka ga wani sai ya haura raƙumi ɗaya suna tafiya, saniya ɗaya ya hauta suna tafiya, an gane ko? To idan mutum ya shiga garin Makka, ya zai da waɗannan tumakan da shanun da awakan? To sukan tafi da ɗan kiwo. Da an je gefen Makka, kai yanzu zaka shiga aikin haji, aikin haji ya kawo ka. To amma wanda ka taho da shi, wanda zai taya ka kiwo da kula da dabbobi, shi kuma zai ci gaba da kula maka da dabbobi a bayan gari. To su ma irin waɗannan in ta kama ba sa kwana a Mina ko da sun shiga aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu sauƙi su ma da su da ire-iren masu shayar da alhazai, su ma sai su rinka barin Mina da wurwuri kafin gari ya waye, saboda in suka kwana a Mina ga turmutsutsun tamakansu da awakansu, ga turmutsutsun mutane. To sai ake so su yi sauri su bar Mina su fita da tumakansu domin kada a samu cunkoso da turmutsutsu. To shine malamai suka ce wannan sauƙi da annabi ya yi wa Al-Abbas ya shafi dukkan sauran makiyaya da kuma sauran masu shayar da alhazai. Wa ba'dhum Alhaqa aidan ashab alhajat ad-daruriyya, wasu daga cikin malaman fiqh sun riskar da dukkan sauran ma'abuta buƙata ta larura, kamar lahu malun yakhafu diya'ahu, kamar mutumin da yake da dukiya wanda yana ganin idan ya tsaya wannan turmutsutsin na Mina aje ai jifa ai kaza ai kaza, dukiyar za ta iya salwanta, to an bashi damar ba sai ya rinka kwana a Mina ba dan kula da dukiyarsa, amma zai raba dare, balma mafi yawan dare ya zama yana Mina, amma ƙarshen dare sai ya batta. Domin wannan shine abin da ake nufi da kwana ɗin, ba wai dole sai gari ya waye ba, amma wanda bai da uzuri to shi dole sai gari ya waye, alfijir ya keto, an yi sallah asuba, ko ranar bata fito ban gari yayi sha, sannan sai ya bar wajen. Aw maridun laysa indahu man yumriduhu, ko mara lafiyan da ba shi da mai jinya, to shi ma an masa irin wannan uzuri na ba sai ya kwana a Mina ba. Abu na huɗu, ma kana alaihi ahlu Makka fi jahiliyatihim, abin da mutanen Makka suka kasance a kai na kyawun ɗabi'u tun lokacin jahiliya, min ikramil hujjaji, na girmama alhazai, wal qiyami bi khidmatihim, da yi musu hidima, wa tashil umurihim, da sauƙaƙa musu wajen al'amuransu da taimaka musu, wa ya'tabiruna hadha min al mafakhir al jalila, suna tinƙaho da wannan abun matuƙar tinƙaho. Faja al islamu, ana tsaka da haka sai musulunci ya zo, faza da min ikramihim, sai musulunci ya ƙara ƙarfafa gwiwarsu akan waɗannan ayyuka. Fa asa an نهتذي هذه الآداب ونقدم لضيوف الرحمن ما يكون في الدنيا ذكرا حسنا وللآخرة ذخرا طيبا. ذاك ما لبني سوء وجنسو أدول ني سوء وجنسو. To idan dole ne wanda bai yi ba sai yayi me? Sai yayi yanka. Amma Abu Hanifa da wasu daga cikin malamai suna ganin mustahabbi ne. Ga wanda suke ganin mustahabbi ne, in ba a yi ba ba yanka. To amma zai ku yi ba daga Arfa sai ku haɗa ta da wannan ishar duk sai ku yi su a Muzdalifa. Muzdalifa sunan waje ne, an gane ko? Asali an samo shi ne daga al-izdilab. Al-izdilab a larabci shine al-taqarrub, kusanta, ko al-iqti. Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bainal maghribi wal isha, annabi ya hada tsakanin magriba da isha bi jam'in a Muzdalifa. Jam'u din suna ne daga cikin sunayen da ake kiran Muzdalifa da shi. Daka nan jam'i ana nufin Muzdalifa. Me yasa aka kira ta jam'u? Jam'u shine haɗuwa, saboda alhazan da suka yi tsayuwar Arfa ranka takab za su zo su haɗa. A saba yana nafilar isha amma bai ba, saboda larurar haɗa sallah. In za a haɗa sallah ba a nafila tsakanin su. To sannan sai yake cewa kalmar walam yusabbih daga at-tasbihu ne, kamar yadda mun sha faɗa, akan kira ta kuma bai ba a ƙarshen ɗayarsu, tsakaninsu bai ba, kuma a farkonsu bai ba, a ƙarshensu bai ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisin da muka karanta lafazin Imam al-Bukhari kenan, an gane ko? Ko mu fahimci wannan. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ɗauka na fiqhun hadisi, mashru'iyatu jam'i ta'khirin bayna al-maghrib wal isha. Shari'a ce ta zo da hada sallah, kuma jam'in da ake kira da jam'u ta'khir, a ɗauki ta farko a hada ta da ta ƙarshe a kai su can a yi su, wanda yafi kowa sanin ikon mutane, wa daqatihim, da damammakin su, wa ma yula'imuha, da abin da ya dace da su. Abu na huɗu, ay yuqama li kulli salatin min al-maghrib wal isha iqamatan wahida. Kowace daga sallar magriba da isha in za a yi musu jam'i sai an mata iqama, iqama ƙwaya ɗaya tak. Da mun tsakanin salloli guda biyu da za a hada, shari'a bata zo da wannan ba, wala ba'dahuma, ko bayan su. Wa huwa min babit taysiri wat takfifi, shi ma duk sauƙi ne da rangwame. Wal isti'dadi limanasikin lil manasiki bi nishatin, kuma abin da yasa aka cire wa masu kwanan Mina yin bi Muzdalifa, Alhaji ya kwana a Muzdalifa ila ay yatlu alfajr, har alfajr ya keto masa, fa yusalli biha alfajra, ya salla asuba a nan, fi awwalil waqti, a farkon lokaci, thumma yaqifu bil mash'aril harami, sai ya tsaya a wajen da ake kira da suna mash'aril harami, tsakanin Minani a ƙarshen dare. In dare ya kusa ƙarewa to sai ka ga babu wata, ya ɓace. To da zarar wata ya ɓace, ƙarshen dare kenan, su sai su bar Muzdalifa su shiga Mina. Wala yanbaghi li ahli alquwwa, bai dace da masu ƙarfin jiki ba, ay yakhruju min Muzdalifa, shi din ba dan kai ya kama ba. To waɗannan sharuɗan su suke fassara mana faɗin Allah Maɗaukakin sarki: uhilla lakum saydul bahari wa ta'amuhu mata'an lakum walisayyara wa hurrima alaikum saydul barri, da a tudu take rayuwa. Sai Allah ya ce wa hurrima alaikum saydul barri, amma farautar tudu mun haramta muku ita, ma dumtum hurman, matuƙar kuna sanye da harami. To da aka ce an haramta mana ita, shin yin farauta aka ciki, cin naman kawai aka haramta? Ya kai kuka sani?
In kun ce ai farautan ne kar a ci, ya haka kuka sani? Sunna ita za ta fayyace maka wannan, kuma baka isa kai ɗayan ka fita daga ukun nan ba, dole ne. Kuma kowanne kai kayi aiki da sunna, kayi aiki da hadisi, ko kai ba annabi ya zo Makka, mutanen Makka sun hana shi ba ya shiga da niyyar umara. Humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiy ma'kufan an yabluga mahilla. To da annabi ya koma wannan shekara akai sulhu bai shiga ba, shekara da take wayo sai ya dawo. Sai labari ya ishe masa wasu kafirai sun masa kwantan bauna a gefen teku, wata hanya ta gefen teku. Sai annabi ya waru wasu daga cikin sahabbai ce to ku bi mana nan, idan akwai wata matsala a hanya ku je ku gyara mana hanya, mu kuma za mu bi hanya miƙaƙƙiya. To Abu Qatada da ya fita shi da waɗanda aka ware aka ce su zo sahilal bahari, sai ku suka saki hanya suka bi ta teku, suka bar annabi da sauran sahabbai akan hanya ta asali, suka bi gefe suka yi ratse. Falamman sarafu, to yayin da shi annabi da sahabbai suka tafi sai suka isa Zulhulaifa lami lafiya ba matsala, da haka su sai suka sa himar jaki. In na dawa ne sai a ce himaru wahashin, jakin dawa, a ƙala kalmar wahash. Amma in aka ce kawai himar ba a sa wahash ba, to ana nufin jakin gida. Wani lokaci akan ce wa jakin gida humurul ahaliya ko alhimarul. Mu mun sa harami, amma Abu Qatada bai sa ba, kuma a cikin sintirin da yake yi na bamu tsaro da kula mana da hanya ya ci karo da garken jakunan dawa, har ma ya soko jaka ɗaya kuma ya zo mun farke ta, mun feɗe ta, mun gasa mun ci. Min lahami ha ku cinye kayan ku. Ashe kenan wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma, cin na abin da aka haramta musu su farauta ko a farauta dan su, amma ba cin naman aka hana musu ba. Nan nake so a zo ku ba mu amsa, a Kano ana cin naman jakin dawa? Manzo Allah yana ci, a garinsu ana ci. Annabi ya taɓa cin tuwo miya kuka? Da ilwa'ida wa ma wa'iduka da'iri ataninu ajnihati zubabi tadiru. Wani mawaƙi ce daina cika baki da kumfar baki da shirme da hayaskancin da kafirai ba su yi musu ba. Kenan dan a faranta musu rai sai a daina karanta Qur'ani? Da haka tare da dukkan girmamawa, magana ilimi warware ta ake da ilimi. Ɗazu ɗaya daga cikin iyayenmu malamai ya kira ni, ya ce wani babban attajiri, mutane suna kamba bashi, suna duk irin waɗannan wanda suke lalibe musu kuɗi suna damfara su. An cika fada aka zuga shi, ai kai ne kaza, ai kai ne hadimin kaza, ai kai ne kaza. Sai kira ɗaya daga cikin waɗansu dattawan garin nan sai yake ce musu, gaskiya ni ba zan haƙura ba, Malam Lawan ya yi kaza, sai na ƙalubalance shi. To shi sai shi wannan dattijan sai ya ce to ina zuwa ranka ya daɗe, ala huci zuciyarka. Sai ya kira wani malami sai ya ce masa, kaji kaji abin da attajiri wane ya ce. Sai ce kash, ai na taɓa ba ku shawara, idan malami ya yi kuskure ba 'yan kasuwa ne suke gyarawa ba. Kano ba malamai? Babu kwamitin malaman Kano? Akwai shura, akwai shari'a kwamishin, ko? Ya ce to ka gaya wa Alhaji, kansul ulama, a gaya wa Alhaji malamai zai kai ƙaran Malam Lawan. Su ne kaɗai. Wallahi da Allah ya so shi da ganewa, kuma da yake shi dan Allah yake yi. Amma su sun je su zuga shi su damfare shi, sai a ce to za a yi addu'a ma, za a kwana ana kaza, kawo kaza, za a je a yi masa ɗawafi, kawo kaza. Sai ce wallahi me kai saƙon? Ya ce cikin hikimar Allah da Allah ya so ya warware masa abin ya ganar da shi, da ya je kai masa saƙon malamin na gaya masa wannan hanyar, sai ya tadda shi fada ta cika full house, duk 'yan kanzagin an haɗu. Za mu kama suna a juru zuwa rafi, wata ran za a fasa. Sai ya ce wallahi da na je na gaya masa wannan shawara, ya ce kuma ban ɓoye masa sunanka ba, na kama suna. Na ce malam wane ga abin da ya faɗa a matsayin shawara, in malami ya yi kuskure ba jahilai ne suke gyarawa ba, ba 'yan kasuwa ne suke gyarawa ba, sai a haɗa shi da wa? Malamai 'yan uwansa. Ai wancanan kama ba malam ba 'yan izala ba ne, duk wani ɗan ɗariƙa da yake jin 'yan izala ya taya aiki ya ɓata aikinsa. In dai da gaske annabi kuke karewa, annabi kuka yi wa aiki, Allah kuka yi wa aiki, duk kuma wanda yake jin mu ya taya, kar ya sake taya mu aiki. Mu mun yi ne dan kare addinin mu.
Kuma a yau ba wanda ya fi ƙarfin doka ko oda. Duk wanda ake ganin haka ta faru gare shi, bismillah, wallahi summa tallahi ina da littattafai sun fi mujalladi 15 suna nan yanzu na shirya musu. Wani babba a garin nan, shi ma ba zan kama sunansa ba, baya ma ƙasa, ya kira ni, ala gafata malam, kaza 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 kaza, wannan hadisan fa duk mun san su mu ma. Ce a ni ba minti 10 ba, a minti 5 zan nuna. Ni ba a minti 10 ba, a minti 5 zan nuna. Ni ba a minti 10 ba, a minti 5 zan nuna. Haka wannan shine saƙon. Wannan shine saƙon. Ya ƴan uwa, ku sani tafarkin Allah haka ya gada. Haka ya gada. Wanda yake tunanin zai yi barazana a daina sunna ya makara. Zai yi barazana a daina karatu ya makara. Zage-zage da cika baki musuwaye. Annabawa ka kalli tsarkinsu da girmansu, mahaukata aka ce musu, matsafa aka ce musu. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa qalu wa ma arsalna illa qalu sahirun aw majnun. Sai Allah ya ce atawasau bihi bal hum qaumun taghun. Ba wani annabi da ya zo sai da aka gaya masa mahaukaci ne, matsafi ne. Wannan kaɗan daga cikin abin da aka cutar da annaba da shi. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala, a qira'an nafi, wa ka'ayyin min nabiyyin qutila. Annaba da yawa an kashe su akan wannan saƙon. Sahabbai da yawa an kashe su akan wannan saƙon. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Idan Allah ya dora ka akan wannan hanya, ba ƙaramin alfarma ya maka. In Allah ya dora ka akan wannan hanya, ya gama maka gata. Allah ba dan mu ba, Allah ka karɓe mu akan wannan hanya. Allah ba dan mu ba, Allah ka karɓe mu akan wannan hanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ƙara lafiya, Allah tsare mana mutuncinka.